Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yawakta daga Adamu. Mun fito muku da wani sabon dandali wanda muke kira Mace ta Gari. Wannan wani sashe ne inda mu mata za mu iya tattauna abubuwan da suka shafe mu. Yau za mu tattauna abin da ake kira jinin haila ko kuma period ko menstruation a Turanci. Idan ba ku riga kun yi ba, ku danna wannan button na subscribe domin ku ringa samun sanarwa a duk lokacin da muka fitar da sabon bidiyo. To, menene haila ko kuma menstruation ko period? Wannan jini ne wanda yake fitowa daga mahaifar 'ya mace. Wannan ba ciwo ba ne ba, kawai alama ne yake nuna cewa mace ta balaga kuma tana iya ɗaukan ciki. Shi wannan jinin yana fitowa ne daga mahaifar mace kamar yadda muka faɗa, ya fito daga gabanta. Wasu matan suna ganin wannan jinin sau biyu a wata, wasu suna samu sau ɗaya a wata, wasu kuma suna samu bayan wata 2, wasu bayan wata 3, wasu bayan wata 6, wasu ma suna yi sau ɗaya a cikin shekara ɗaya. Duk wannan ya danganta ne da halittar mace. Kowace mace tana yadda Allah ya halicce ta, kuma za ta yi wannan jinin ne iya daidai da halittanta. Wasu matan idan jinin ya fara fitowa za su ɗan yi shi ne wa ɗan mintuna ko awa haka ko wasu awanni, sun ƙare a cikin rana ɗaya kenan. Ba za su sake ganin jini ba sai kuma wata karan. Wasu matan suna ganin jinin ne kwana ɗaya, ƙila ya fara da safe ya ƙare da yamma, ko kuma ya fara da yamma ya ƙare washe gari da safe. To, wasu matan suna ganin jinin nan ma kwana 2, wasu ma kwana 3, wasu ma kwana 4, 5, 6 har zuwa 10 da 14. Shi ma haka ya danganta da halittar mace. Shawarar da za mu iya baki yanzu shine ki lura da yadda period naki yake. Hanya ɗaya da za ki iya yin amfani da shi ki lura da period naki shine ranar da period ɗin ya fara, sai ki nema kalanda ki saka alama. Misali, a ce yau rana 16 ne ko shine ya fara, sai ki nema kalanda, ki ɗauka kalandanki, ki nemo rana 26, sai ki saka alama a kai ko kuma ki rubuta ɗaya, kin san cewa ranar da ya fara kenan. Sai ki lura da shi ranar da ya tsaya. Idan ya tsaya, sai ki ƙara saka wata alama, ki ce gashi nan ya tsaya a wannan ranar. Sai ki je ki adana wannan kalandan sai ya ƙara dawowa kuma. Idan ya dawo kamar yadda kika yi a karan da ya wuce, sai ki nema kalandan nan, ki ciro kalandan nan, ki je ranar da ya ƙara ya sake dawowa, ki ƙara saka alama a wurin. Idan ya tsaya, ki ƙara saka wani alama. Haka za ki yi ta saka alama a kan kalanda kaman karo uku, huɗu, biyar, shida. Bayan kin yi haka, za ki iya ƙirga tsakanin ranar da ya fara na karo na ɗaya zuwa na karo na biyu, kwanaki nawa ne ke tsakaninsu. Wato ranar da kika fara ganin jini, sai ki ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka za ki ta ƙirgawa ki wuce ranar da ya tsaya, ki ci gaba da ƙirgawa. Misali, a ce ya tsaya bayan kwana 3 ne, sai ki ɗaya, biyu, uku, ki ci gaba da ƙirgewa, huɗu, biyar, shida, haka har zuwa a washe garin ranar da karo na biyu ya fara. Kwanaki nawa ne kike da shi? Sai ki rubuta. Misali, sai kiga kin samu kwanaki 20, sai ki rubuta 20. Sai ki fara sabon ƙirgen daga ranar da na karo biyu ya fara, shi ma ki yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, haka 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 har ki kai na ranar da karo na uku ya fara. Sai ki tsaya a ranar washe garin ranar da karo na uku ya fara, shi ma kwanaki nawa ne. Wani lokaci ki haɗa ki ga cewa.
Daidai na kwanaki 20 yake kaman na farkon. Wani lokaci ki ga kwanaki 18 ko 18 9, wani lokaci ki ga ya kai 21 ko 22. Haka za ki yi kina rubuta kwanaki nawa ke tsakani. Wannan zai ɗan taimaka miki ki san ke bayan kwanaki nawa kike samu. Akwai ranar da zai fi yawa. Misali, za ki ga ficewa ya fi dawo miki bayan kwanaki 20, sai ki ce to ai a cikin wannan karo guda shida da na lura da al'ada na, na lura cewa yawanci bayan kwanaki 20 ne nake ganin period na. To a wannan za ki san cewa kina da period mai cycle kwanaki 20. Cycle wato abin da yake zuwa yake zagayowa kenan ba. To shine sai ki ce cycle naki kwanaki 20 ne. Idan kin ga cewa ya fi dawowa bayan kwanaki 30, sai ki ce cycle na kwanaki 30 ne. Haka haka za ki iya gano naki yadda yake. Kamar yadda muka ce na halitta ne. Ƙilan ƙawarki wanda kuka fi jituwa da ita, ita za ta ce mata ai miki ai ita kowace ita tsakanin nata kwanaki 14 ne ko 15. Kar ya dame ki, ki ce a'a, ƙila akwai wani abu da ke damuna. Ko kuma ke naki yana zuwa ne bayan kwanaki 60, sai ki ce wayyo, ni akwai abin da ke damuna. A'a, idan dai haka halittar naki yake, to haka yake, ba wai wani abu ba ne yake damunki. Dukkanmu mun bambanta. Idan dai kin ji shakka, maimakon ki damu kanki, kawai ki je ki yi magana da wata likita ko nurse, ki yi mata bayani, ki ma nuna mata wannan kwanakin da kika zauna kika lura, za ta fi kwantar miki da hankali, ta baki misali daidai. To wani lokaci shi wannan al'adan yana ɗan zuwa da ɗan wasu matsaloli kaɗan kaɗan, kaman ki ji maranki na ciwo, ko kuma ki ji kai na ciwo, ko kuma ki ringa jin jiri, ko kuma wani lokaci ma ki ji kaman kina cika jin amai. Wasu ma sai su ringa yi kamar yadda mata masu ciki suke, su ce suna jin abu yana musu wari. Duk wannan shi ma halitta ne. Wasu matan ba sa da komai, ba sa yin ciwon ciki, wasu ba sa yin ciwon mara, wasu ba sa yin ciwon kai, ba sa yin komai, kawai za su yi al'adansu ne su gama, ba su ma san wani abu ya faru ba. Duk wannan halitta ne. Idan kina samun lalura sosai, ki je ki samu likita, ki yi musu bayani, ki ce ga abin da nake fuskanta a kowane lokaci da nake yin wannan period na. Za su duba ki, idan da buƙata su rubuta miki magani ki sha. Kar ki je wurin ƙawarki ki ce marana yana ciwo idan ina period, yana ciwo sosai, ban san yadda zan yi da ita ta ɗauka nata maganin da take sha ta baki. Ƙila akwai wani abu da kike da shi da bai kamata ki sha irin wancan maganin ba. Kar ki je ki jawo wa kanki wani matsala daban. Shi yasa an fi so a kowane lokaci za mu sha magani, mu je mu samu likita, mu ce wa likita ga abin da ke damuna, don Allah ka rubuta min magani ko kuma ka gaya min abin da za a yi, domin akwai wasu abubuwa daban-daban ma da ake yi. Wasu sai su ce su za su sha ruwan ɗumi ne, su ga sun ji daɗi. Kun ga ba ma sai da aka sha magani ba. Saboda haka ki tattauna da wata ko wani wanda ya fi sanin wannan abu, wanda shi masani ne a wannan ɓangare, ba ƙawa ba, ba wani daban ba. To, mun zo ƙarshen wannan sashe. Idan kuna da tambaya, ku rubuta tambaya a ƙasa kamar yadda muka saba, za mu ba da amsa iya gwargwado. Idan kuma ba ku riga kun yi ba, maza ku danna wannan button ɗin nan da aka rubuta subscribe da ke ƙasa. Ku danna wancan ƙararrawa, ku ringa samun sanarwa a gare mu. Nan gaba za mu yi magana ne akan yadda ake tsaftace jiki a lokacin da ake yin wannan jinin haila. Wato za mu nuna muku dalla-dalla yadda ake saka ko pad ko wani abu da za a iya amfani da shi a kare wannan jinin daga zuba. Da fatan za ku tsaya tare da mu a wannan lokacin. Ku yi sharing wannan bidiyo ɗin, ku gaya ma mutane batun shi, domin kowace mace ta gari ta samu wannan bayanin.
Amfani. Ni ce Yawakta daga Adamu. A huta lafiya, Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.